Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum. A wata soyayya kashi na 10. Tsawar da aka daka ce ta sa duk jikinsu ɗauka kirma, gudawar da iya take kunshewa ta fara tsaya a jikinta. Kar ku sake mu ƙara yin abu, ku yi ƙoƙarin dakatar da mu. Domin mu ma san da aka aiwatar mana da rashin imani, ba wanda ya ƙoƙarin dakatar da su. Sai kukan jarirai ya shiga tashi a gidan yayin da wannan macen take kuka mai haɗe da dariya. Sarkin Gurmi cikin ƙwarewa a cikin aikinsa ya daka musu tsawa tare da fara magana. Ku yi min shiru, me aka yi muku da har za ku ɗau fansa shashashu? Wata iriyar dariya ce ta shiga tashi kafin kuma kuka ya biyo baya. Muryar macen ta shiga furta. Kar ku sake mana tsawa, idan ba haka ba duk sunan ku shekakku. Kuma kai muna ɗan raga maka ne saboda kana da ɗan tazara ne da ta ɗan raba mu, amma ka kiyaye mu. Sarkin Gurmi ya yi dariya ya ce, ashe dai kun san gaba da gabanta, aljani ya taka wuta. Za ku faɗa min dalilin da ya sa kuke bibiyar wannan bil'adaman, ko sai na haifar muku da mummunan ɓacin rai a tare da ku? Ba za mu faɗa ba, me za ka mana? Ba ka da komai, ba za ka yi mana komai ba. Sarkin Gurmi ya ce, a haka kuka ce? To mu zuba. Rufe bakin Sarkin Gurmi ke da wuya suka ji a wannan duhun wani faɗa ya kaure, ƙarar makamai tana tashi. Tsoro ya daɗa kama su, duk da kuwa ta riga da ta sume domin masifar ta fi ƙarfinta. Ganin bala'in da masifar ba na wasa ba ne, sannan waɗannan fataloyin sun fi ƙarfinsa, ya sa Sarkin Gurmi ba shiri ya nemi hanyar fita, shi da yaransa ya ɓace ɓat. Ɓacewar su ke da wuya haske ya mamaye falon, komai ya lafa ya dawo normal. Jidda da ta jike fuskarta da hawaye da majina ta kalli Yazid, shi kuma da tsabar kuka idanunsa kamar sa faɗo ƙasa. Ga dariya suna son su yi wa junansu, amma ba halin yin haka. Nan idanunsu ya sauka kan iya suka shiga jijjigata, a sannan ne ma suka lura da babu Sarkin Gurmi da yaransa, babu dalilinsu. Yadda ta farfaɗo ta zabura a guje ta yi waje, duk da tsufa a tare da ita hakan bai hana ta ceton rayuwarta ba. Yazid da Jidda kuwa su ma suka rufa mata baya. Wasu mutanen ma sai a hankali. A ce mutum yana cikin wannan hali, amma maimakon ya kai kukansa ga mahaliccinsa, amma sai ya manta da wannan. Maimakon a ce idan baka da halin yin addu'a, ka nema wa kanka taimako ta hanyar dogaro da Allah da manzansa da Alkur'ani. A'a, sai a sami 'yan tsibbu wai su ne masu kawo ƙarshen abin da Allah ne kawai zai kawo ƙarshen sa. Allah ya sa mu dace, ya raba mu da son zuciya da kuma mantawa da Ubangijinmu da addu'a, amin. Daga ɓangaren gidan su Fatima kuwa, shigarsa ɗakin ke da wuya ya same ta zaune bakin gado tana wasa da zoben hannunta. Mamaki ne ya kama Usman, ya zuba mata ido yana kallonta. Ganin sai ya sa ta yi saurin miƙewa tsaye tana masa murmushi kafin ta fara magana. Zan ɗauki fansa yaya Usman, ba zan bari su ci bulus a kaina ba. Ya Usman, na san yin fatalwa ba abu ne mai kyau ba, amma yaya Usman, abin da Alkasim da Farida suka yi mini, sai na tabbatar da na ɗanɗana musu ninkin azabar da suka shayar da ni. Fatima da ke tsaye a ɗakin Usman ta yi maganar tare da ƙarashe maganar da fashewa da kuka, kafin kuma ta ci gaba da magana. Ya Usman, ina ƙaunar ku, ina son rayuwa da ku, amma Ubangiji ya amshe ni, wanda ikonsa ne babu kuma wanda ya isa ya sauya masa. Ya Usman, ban san cewa abin da kuke a gare ni gata ba ne sai yanzu, amma a shirye nake na ɗaukar wa kaina da ku kanku wahala da kuka sha yaya Usman. Babu gudu ba ja da baya, ɗaukar fansa ya zama dole. Usman kasa magana yayi ya zuba Fatima idanu, shi ya san Fatima ƙanwarsa bata mutu ba. Haba, ya ma za a ce min ta mutu? To a yanzu gashi ya ganta da idanunsa. Miƙewa yayi yana murmushi ya fito tsakar gida, ya samu Inna Habiba da maman Fatima da ke tsakar gida suna aiki, ya tsaya musu a kai na murmushi kafin ya fara magana. Mama Inna, daman na faɗa muku Fatima bata mutu ba, amma kuka ƙi yarda, to ku zo ku ganta, tana ɗaki na yanzu na ganta da na shiga. Maman Fatima ta kalli Inna Habiba kafin maman Fatima ta yi wani murmushi, An tuna mata da mikin da yake damun tare. Ta ce, "Banda abinka Usman, ai wanda ya mutu ya mutu, sannan mutuwa ɗaya ce, ba a yin ta a dawo idan har an furta kalma a tare da mamacin." Ina Habiba wasu hawaye suka zubo mata na tunawa da Fatima da aka yi mata da kuma tausayin ɗan nata. Ta ce, "Wai Usman, dan Allah me yasa ba za ka bar kanka da tunani ba ne iye? Haba Usman, ko so kake kai ma ka rasa rayuwarka? Wallahi mama da inna ba ƙarya ne ba, ku zo ku gani." Usman ya maganar tare da riko hannun mama da ke ita ce a kusa da shi, alamar su je su gane ma idanunsu. Ita kuwa mama ba ta iya ƙin bin nashi ba, ta bi shi suka nufi ɗakin, yayin da inna Habiba ma ta rufa musu baya. Suna ƙarasawa wurin suka tarar wayan babu Fatima. Cike da mamaki Usman yake kallon su, yana sake kallon inda ya tafi ya bar Fatima zaune. "Usman, ina Fatima?" Inna Habiba ta faɗa. "Wanda ya mutu ya riga da ya mutu, ba zai taɓa dawowa ba. Usman, ka ɗauki dangana, Fatima ba za ta dawo ba, tana makwancinta, ba za ta taɓa dawowa ba. Usman, ka yarda wannan ita ce ƙaddara marar kyau, mu yi imani da ita." Mahaifiyar Fatima ta karasa maganar, zuciyar tana yi mata suya. Babu yadda Usman ya iya, haka ya haƙura domin sun ƙi yarda da shi. Shi dai ya san ya ga Fatima da idanun shi, amma sun ƙi yarda da shi. "Fatima, ya zaki min haka? Ki bayyana ki nuna musu kanki. Baki mutu ba Fatima, sun fara zaton ko kwakwalwata ta taɓu saboda sun zo ba su ganki ba Fatima." Haka ya haƙura ya samu wuri ya kwanta, jim kaɗan barci awon gaba da shi. Ko da mahaifinsu Usman ya dawo aka sanar da shi abin da ya faru, girgiza kai ya yi cike da damuwa. "Ina ga ya kamata mu fara nema yaran nan taimako. Idan Allah ya kai mu gobe, zan yi wa malamin su Fatima magana a taimaka mana koda da rubutu ne wanda zai rinka sha, domin al'amarin shi sai an haɗa da rubutu." Ƙwarai ma kuwa, tuni na yi wannan tunanin, domin Usman ya yi wata iriyar shakuwa da Fatima wanda ya gagara cire ta a ran shi. Cewar mahaifiyar Fatima da ke kusa da malam. "Ubangiji ka ji kan Fatima," Inna Habiba ta faɗa. Damin suka amsa, kowa ya nufi makwancin shi. Daga ɓangaren su Farida kuwa, guje-guje da su Alkasim suke yi ne suka haddasa ma wurin rikicewa, tamkar an kawo wani gagarumin hari na ta'addanci. Wata iriyar kura ce ke kai kawo a wurin, kafin su ankara an sake kecewa da dariya. Mutum na cikin gudu sai dai ya ji an wawuri kafafuwan shi an kayar, an ɗauke shi da tagwayen maruka ta kowace kusurwa. Baka jiyo sautin komai a wurin sai iface-ifacen mutane. Duk wanda Allah ya bashi ikon miƙewa a guje yake shigewa mota, sai dai a jata, ba batun sai an jira wani ya shiga. Haka aka ringa gudun ceton rai. Alkasim da Farida kuwa cikin sa suka shiga mota ɗaya, ya kunna mota a guje suka bar wurin. Gudu yake tamkar zai tashi sama, domin a yanzu bai da wani burin da ya wuce ya gan shi a cikin gidansu. Wannan bala'i har ina. Suna cikin gudu Alkasim ya ji ya bugi wani abu, a gigice taka burki yana mai rarraba idanu. "Mun shiga uku, mai kabanki?" Farida ta faɗa tana mai ɗora hannayenta a saman kai. "Ban sani ba, amma ina jin a jikina ko ma me ya riga da ya mutu, domin ta saman shi muka wuce. Ki taimaka ki leƙa ki ga me muka taka. Allah ya tsari gatari da saran shuka. Ni da yake bana ƙaunar rayuwata, ni zan leƙa in gani. Kai ga ka zaune, sai ni da yake ni gantalalliya ce." Farida ta karasa maganar Hafsa ce. "Ba na son maganar banza. Ba ni ne mai iko da ke ba," Alkasim ya faɗa. "Ko kai ne ka haife ni babu inda zan leƙa." Suna cikin wannan gardamar suka ji an daka musu tsawa da ta kusa sumar da su. Kafin su ankara an finciko su an yi waje da su ta windon motar tare da jefar da su kusa da wata mata da ke kwance ba sa iya gane fuskarta. Lokaci ɗaya jikin su Alkasim ya ɗauki mazari, ba shiri suka cure waje ɗaya tare da sauraron abin da zai faru. Wata zabgegiyar mata suka gani ɗauke da wani ɗan ƙaramin kulli tsaye a kansu. "Ya ku ƙananun tantirai, wani tsautsayin ne ya fiddo da ku har kuka bige mini ƙawa? Shin kun san wace ce uwar garke kuwa? To ku je ku tambaya a cikin littafin ruwa biyu wace ce uwar garke. A taimaka mini, sun taka mini 'yan hanji, kaina ya fashe, ƙafata ta karairaye, Goyo nake so. Wadda su Alkasim suka banke ta hau ihu tana faɗa. Tunda su Alkasim suka ji sunanta suka san yau sun yi gudun gara sun afka gidan zago. Saukar kulki da suka ja jikinsu ce ta sanya su fara ihu suna neman taimako. Ku rufe mana baki. Maza ki tashi ki goya ta. Yau ku ne waɗanda za ku kai ta har gida. Kai kuma ka kwaso hannu da ƙafafun. Ihu Farida ta hau zumbuɗawa ganin yau ita ce za ta goya aljana a bayanta. A goya na a kai ni gida. Yi shiru gajera, yanzu za ki hau baya. Uwar garke ta faɗa tare da ɗora ma Farida ita baya. Alkasim kuwa yana ji yana gani ya ɗauki wasu zakwa-zakwan ƙafafuwa masu siffar fatanya uwar garke ta tasa a gaba. Ana cikin tafiya gajera ta buɗe zakwa-zakwan haƙoranta ta dasa ma Farida cizo a gadon baya. A gigice Farida ta sake ta tayo ƙasa. Kafin ka ce mai uwar garke ta rufe Farida da bugu ita da Alkasim. A ranar su Alkasim sun sha azabar da tun da suke ba su taɓa shan irin ta ba, da sun san haka za ta kasance da su, da ba su shirya wannan kamun ba. Sai da suka kai gajera gindin wata bishiyar kuka suka aje. Da mari aka raka su, don haka a gigita suka shigo cikin unguwarsu, kowa ya nufi gidan iyayen shi. Tamkar wanda aka harbo a iska, haka Alkasim ya duro cikin gida. Ga 'yan biki sun fara taruwa, nan fa suka bi shi da ido, masu tambayar shi suna tambaya lafiya. Kai tsaye ɗakin mahaifiyar shi ya shige tare da zubewa yana mai da numfashin wahala. Alkasim, lafiya? Na ganka afujajen. Har an gama kamun ne, ina motarka? Mahaifiyar shi ta jero mishi tambayoyin. Wanne kamu kuma? Yau da sai dai a maido miki da gawawwakinmu. Na shiga uku, sanar da ni me ya faru. Nan Alkasim ya kwashe kaf abin da ya faru ya sanar da ita. Nan fa mutanen da ke cikin gidan suka hau salati da salallami. Wasu na faɗar iskoki ne ke bibiyar shi, waɗanda suka san ainihin abin da ya faru suka fara tunanin tabbas fatalwar Fatima ta dawo. Nan mahaifiyar shi ta shiga kwantar mishi da hankali tare da shaida mishi mahassada ne ke son su kashe mishi aure. Kada ya kuskure tsorata. Lokaci ɗaya Alkasim ya yi na'am da maganar mahaifiyar shi. Farida kuwa wani irin tsoro ne ya dira a cikin zuciyarta. Cikin ƙanƙanin lokaci ta fara jin nadamar abin da suka yi ma Fatima na shigarta. Ta san wannan alhakin Fatima ne ke bibiyarta. Mahaifiyar Farida kuwa ganin kamar jikin ɗiyar ta ya fara sanyi ya saka ta matsowa kusa da ita. "Yata, me yake damun ki haka?" "Umma, ina tsoron abin da muka yi wa Fatima ne ya fara bibiya ta. Ji nake kamar in fasa auren nan." Gaban mahaifiyar Farida ne ya yi wata irin mummunar faɗuwa sakamakon abin da ta ji ɗiyarta ta faɗa. "Me yake faɗa haka Farida? Anya kina da hankali kuwa Farida? Aure da za a ɗaura gobe kike son kashewa? Tun yanzu munafukai da mahassada za su fara yin galaba a kanki? To ki yi ma kanki karatun ta nutsu. In ba haka ba, ki mutu a cikin talauci." Wannan huɗubar da mahaifiyar Farida ta yi mata ita ce ta sanya ta ji duk wata fargaba da tsoro ya fita ranta, don haka a yanzu ta ɗaura aniyar auren Alkasim babu gudu ba ja da baya. Cikin unguwa kuwa tuna labarin abin da ya faru wurin kamu ya bazu, wasu ma har da ƙara miya magi da gishiri, nan mutane suka fara surutai kowa da abin da yake faɗa. Ta ɓangaren Alkasim kuwa daren ranar bai rintsa ba, domin da ya rufe idanu Fatima yake gani, tayo kan shi za ta hallaka shi tana mai kiran sunan shi. Don haka asuba na yi ya faɗa toilet ɗin da ke cikin ɗakin shi ya sakar makan shi ruwa. Wulgarar wani abu ya gani ta ɓangaren shi. Da sauri ya buɗe idanun shi yana dube-dube, amman wayan ci gaba da wankan shi. Wani irin kuka aka fara cikin kewayen, lokaci ɗaya fara girgiza. Abubuwan da ke ciki suka fara farfashewa. A gigice Alkasim ya ƙofa zai fice, amma kafin ya ƙarasa an fusgo shi an yi ciki da shi. Wani matsanancin duhu ya mamaye kewayen. Daga ɓangaren su Yazid kuwa Allah ne ya kai su gida lafiya, domin wani irin gudu ya ringa tsalawa tamkar za su tashi sama. Iya kuwa duk ta ruɗe ta gigice tamkar wanda ta yi tozali da aljani. "Yazidu, ka ƙara wuta, ka ƙara gudu na ce maka, domin ina ga aljanun nan sun biyo mu." Iya ta ƙarasa maganar a gigice. "Ya ki rufa mana asiri, a ƙara gudu a kai mu lahira. Ki duba fa ki ga yadda yake tsala gudu tamkar masu gasar tsere." Dida ta faɗa cike da tashin hankali. Yazid na taka birki ya ce ta fara fitowa Ta faɗa kewaye domin wanke zawayin da ta yi. Jidda da Yazid kuwa zama suka yi jungun-jungun domin wannan al'amarin ya shallake tunaninsu. Yanzu shikenan haka za mu zauna cikin masifa, babu wata mafita har sai ranar da suka ci galaba a kanmu suka raba mu da rayuwarmu? Jidda ta faɗa tare da kallon Yazid. Kwakwalwata ta tushe, na rasa gane mafita. Kullum al'amarin nan sake gaba yake. Ya za mu da rayuwarmu? Mafita ɗaya ce. Kwakura da wancan gidan har zuwa lokacin da komai zai lafa. Domin tun da na ga sarkin gurmi ya gagara magance wannan matsalar, na san matsalar ku babba ce. Domin ko a zamaninmu matsalar fatalwa tana da wahalar magancewa. Shiru ce ta gifta na wani lokaci kafin su miƙe jiki ba kwari suka nufi gida. Tunda suka tunkaro gidan gaban suke yin mummunar faɗuwa wanda ba su taɓa yin irin shi ba. Sun kwashe ya kai kimanin mintuna 10 har rasa wa zai fara fita daga motar da shiga gida. Tita ce ta yi ƙarfin halin buɗe motar tare da kutsa kanta cikin gidan, duk da haka jikin ta kirma yake. Ganin Jidda ta shiga ya sa Yazid take mata baya. Tamkar waɗanda ƙwai ya fashewa a ciki haka suka dinga takawa har suka isa ƙofar cikin falon. Shiru, babu motsin komai sai ƙarar numfashinsu. Jidda na so ta shiga ƙurya amma tsoro ya hana ta. Cikin jarumta ta afka ƙurya. Wata mahaukaciyar kururuwa ta yi tare da fitowa daga ɗakin tana mai rirriƙe Yazid. Lafiya? Me ya faru? Ko su ne suka biyo mu? Ki sanar da ni me kika gani. Jidda kuwa haki take, ta kasa furta ko da kalma ɗaya sai faman nuna mishi ƙofa take da hannu. Wata mummunar faɗuwar gaba ce ta ziyarce shi lokaci ɗaya da ga mutum biyu sun fito daga ƙuryar ɗaki riƙe da hannun juna suna masu sakar musu murmushi. A gigice Yazid ya fara ja da baya cike da tashin hankali. Yazid ya kalli Jidda cikin kwalalo da ido yayin da ita ma Jidda shi take kallo, sannan ta kalli waɗancan. Lokacin da suka fito daga ɗakin sai suka ja suka tsaya suna kallon Jidda da Yazid kamar yadda su ma kallon nasu suke. Kafin Jidda da Yazid su yi wani yunƙuri, tuni waɗancan sun ƙaraso inda suke. Kankace me Yazid sun kasu wajen gida biyar kuma sun haɗe waje ɗaya, komai babu bambanci. Jidda, watan wahalarki ya tsaya, tartsatsin bala'i da masifa za su tabbata a rayuwarki. Aka faɗa da dariya yayin da aka ƙare maganar ma da dariya cikin wata iriyar murya mai matuƙar ban tsoro. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata. Ku tara da mu shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.